Ya 'yan uwa musulmi, alal haƙiƙa muna miƙa godiyanmu gaba ɗaya ya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya yi mana baiwa, dukkanin baiwa, ƙarshen baiwa ita ce baiwar musulunci da imani. Allah, mun gode maka. Ina yi wa kaina, ina yi muku wasiya da mu haɗu gaba ɗaya mu ji tsoron Allah. Wannan ita ce wasiyar Allah wanda ya yi wa mutanen farko, wasiyar Allah wadda ya yi wa mutanen ƙarshe, inda yake faɗi a cikin Suratun Nisa'i aya na 131, ya ce: "Walaƙad wasaina allazina utul kitaba." Tabbas haƙiƙa mun yi wasiya wa al'umman nan wanda an kai baiwa littafi gabaninku, Yahudu da Nasara, wa iyyakum, kuma mun muku wasiya, anittaqullah, cewa a haɗu gaba ɗaya a ji tsoron Allah. Ya ku masoya, tabbas mun yi bankwana da Ramadana mai alfirma, mai albarka na wannan shekara. Ramadana watan rahama, Ramadana watan gafara, Ramadana watan ‘yanta mutane daga wutan jahannama zuwa aljanna, Ramadana watan karatun Alƙur'ani, Ramadana watan ƙiyamun laili, Ramadana watan sadaka, Ramadana watan kyakkyawan aiki. Mun yi bankwana da wannan wata daidai lokacin da zukatanmu tana cike da ƙauna da kwaɗayin Allah Ta'ala ya kai mu wata shekara mu sake azumtansa. Tabbas ranaku na kan wucewa, bukukuwa yana kan zuwa ya shuɗe, amma fa tasirin Ramadana yana nan a cikin zukata. Sannan gurbin da ya bari na koyar da aiki mai kyau ya kamata a ce ya zauna a cikin gabbai da zuciya. Jama'a, mu sani Ramadana makaranta ce mai girma wanda a cikinta mun koyi haƙuri. Za ka haƙura da ci, za ka haƙura da sha, za ka haƙura da sha'awa, za ka haƙura da abin da kake so tun daga ketowan alfijir har ya zuwa faɗuwar rana. Ka yi training akan wannan haƙuri na tsawon wata guda, kwana 30. Ramadana ya koya mana riƙe kai. Ramadana ya koya mana fuskantar ayyukan alheri daban-daban da kuma nisantan zunubi. Abin da ya kamata mu tambayi kanmu shine, yanzu me ya kamata mu yi ga Ramadanan nan ta wuce? Shin za mu koma cikin gafala ne da zunubi da masha'a, ko kuma a'a, za mu tuba ne ya zuwa ga Allah, mu ɗau guziri na neman kusantuwa ya zuwa ga Allah? Ya ku bayin Allah, ku sani daga cikin alamar cewa an karɓi ayyukanka, an karɓi tsayuwanka, an karɓi sadakanka, an karɓi azuminka, an karɓi hatta zakkan fidda kanka, shine a ga ka doge akan aikin ɗa'a. An koya maka yin azumi, to ga sittu Shawal, ga azumin Litinin da Alhamis, ga azumin nafila kala-kala, a ga an ci gaba. An koya maka tarawihi, ka yi da daddare, ƙila ma ka sake dawowa ka yi tahajjud. Duk abin da ka yi kwana 30 kana koyansa, ya kamata a ce bayan Ramadana ya wuce a ga ka ci gaba. An koya maka sadaka, a ga ka ci gaba. An koya maka karanta Alƙur'ani, a ga ka ci gaba. An koya maka ƙiyamun laili, a ga ka ci gaba. Ubangiji Ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Hijri yana cewa: "Wa abud rabbaka hatta ya atiyakal yaqin." Ka doge wajen bautata wa Ubangijinka har ya zuwa lokacin da mutuwa zai ke maka. Don haka ne ibada ba shi da wani lokaci keɓantacce wadda za a ce a cikinsa ne kaɗai ake ibada. A'a, ibada rayuwa ce cikakka wanda za ka taɓa, za ka ci gaba da yinta har ya zuwa ranar mutuwa. Daga cikin ayyukan da ake so bayan Ramadana akwai azumin watan azumin sittu Shawwal.
Kwana 6 na watan Shawwal, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito, manzan rahama, manzan tsira, manzan rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa: "Man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahar." Duk wanda ya azumci watan Ramadan, sannan ya bibiyi Ramadan din da azumin kwana 6 na watan Shawwal, za a bashi ladan wanda ya azumin zamaninsa, ko za a bashi ladan wanda ya azumin shekara guda. Daga cikin abin da ake buƙata ka ci gaba da yi bayan Ramadan shine almuhafazatu ala salatil jama'ati wa sunanur rawatibi. Ka doge wajen halartar sallah a cikin jama'a, ka ƙi batun yin sallah kai kaɗai. Ka doge wurin yin sallah a cikin jama'a, ka ƙi batun yin sallah kai kaɗai. Ka doge wajen yin sallah a cikin jama'a, ka doge wurin yin sallah a cikin jama'a, ka doge wurin yin sallah a cikin jama'a. Sannan ka kula da sunanun rawatibi, sunnoni waɗanda ake yin su, ma'ana sallolin nafila wanda ake yi kafin da kuma bayan sallan farilla. Daga cikin abin da ake buƙata ka ci gaba da yinsa a bayan Ramadan shine ka ci gaba da karanta Alkur'ani da kuma kokowan sani da tunani akan ma'anoninsa. Ka yawaita yin addu'a, ka yawaita yin zikiri, ka yawaita yin sadaka. Ya ku masoya, tabbas Ramadana ya mana bye bye na dai wannan shekaran, ya mana bye bye, ba za ka sake ganinsa ba ha ila yau tanad. Ko da wani Ramadana ya zo, to wallahi ba na 2026 ba ne. Eh? Ko wani Ramadana ya zo, to ba na 2026 ba ne. Na wannan kan ya maka bye bye har abada, ba a sake haɗuwa. Lakin rabbu Ramadana baqin la yazul. Amma ubangijin Ramadan yana nan, shi baya gushewa. Ba ranan da za a ce ba ubangijin Ramadan. Kuma ubangijin Ramadan shi yake ba da ladan ayyuka, ubangijin Ramadana shi yake sakamako, ubangijin Ramadana shi ke da wuta, ubangijin Ramadana shi ke da aljanna, ubangijin Ramadana shi ya san sirri, ubangijin Ramadana shi zai rubuta maka lada. To shi kuma baya gushewa. Don haka ne mu kafu akan da'a ma Allah, mu kafu akan ibadan Allah, mu yi kintsi domin saduwa da Allah da ayyuka na gargaru. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin waɗanda an ka karɓi ayyukansu a Ramadana. Ya Allah, ka datar da mu wajen yin aiki nagari a bayan Ramadana. Ya Allah, ka tabbatar da digadiganmu akan gaskiya har ya zuwa ranar da damu sadu da kai ranar kiyama. Ya Allah, ka gafarta mana. Ya Allah, gafarta ma iyayenmu. Ya Allah, ka gafarta wa dukkan musulmi maza da mata. Lallai Allah yana umurtan mu da mu yi adalci, mu kyautata, mu bayar da, mu sadar da zumunci, makusantanmu mu kyautata musu, makusantanmu mu kyautata musu, mu sada zumunci, makusantanmu mu kyautata musu, mu sada zumunci. Kada ka yadda a tsane ka a garinku, a tsane ka a unguwarku, a tsane ka a makwabtanku. Wannan ba ɗabi'a ne mai kyau ba. Daga zaran ka fara cewa ai mu mutanen anguwan nan 'yan bakin ciki ne, 'yan hasada ne, ba su so na, ba su kaza, kai duk na kusa da kai shine kake complain a kansa, shine yake complain a kanka. Malamai suka ce alama ne na ka binciki kanka. Abin da ake so shine kada hannunka ya zama dunkulalle. Ɗan adam kuma matuƙar zaka bashi, wallahi zai soka. Jubilatul qulubu ila hubbi man ahsana ilaiha. Ita zuciya an karkatar da ita ya zuwa ga son duk wanda yake kyautata mata. Dan haka ne idan ka fahimci ana maka hasada, ɗiba ka bayar ka sake ƙarawa. In ka ji ana gwada maka tsana da ƙiyayya, ɗiba ka bayar ka sake ƙarawa. Idan ka ji ba sa son ka, ɗiba ka bayar ka sake ƙarawa. Kana kashe wutan gaba, kana rage wa kanka abokan gaba. Wannan ita ce babban hikima da Ubangiji Ta'ala ya wajabta zakka, domin ya rage wa makiya, wa mawadata makiya. Ya sunnata, ya ƙarfafa yin sadaka domin a rage wa masu shi abokan gaba. Sannan Ubangijinmu yana hane mu game da alfasha da mummunan aiki da kuma ƙeta. Allah Ta'ala yana muku wa'azi, wala Allah za ku wa'aztu. Nan haka ne ku tuna Allah mai girma da ɗaukaka Allah ta'ala zai tuna ku, ku gode masa game da ni'imomin da ya yi muku, zai ƙara muku. Sannan ku sani, zikirin Allah shine mafi ƙololuwan abin da za ka yi kusanci Allah. Allah ne ya sani, ku ba ku sani ba, kuma Allah ta'ala ya san duk abin da kuke aikatawa. Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma ataita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, fa innahu la yu'izzu man adaita wa la yuzillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.